بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barka zuwa a wannan yammaci na Asabar 22 ga watan uku Rabiul Awwal a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 ga watan shidan shekara ta 2000 miladiyya. Dan ci gaba da karatun littafin mu Riyadus Salihin. Yaya wannan abin da ke wani duniya ku rage mana. Wannan kuma shine darasi na 32 ko 31. Babun fin nasihati, babin da za mu tashi a cikinsa yau babi ne da yake magana dangane da nasiha. Qala ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, al-hujurat. Wa qala ta'ala ikhbaran an Nuh sallallahu alaihi wa sallam wa ansahu lakum, wa an Hud sallallahu alaihi wa sallam wa ana lakum nasihun amin. Wannan babi ne da yake magana dangane da abin da ake kira an-nasiha. Lafazin an-nasiha daga an-nushu ne. Idan an ce an-nushu kuma shine tace abu, kamar ka ce tace niyya. Wato idan an ce an-nushu, tace niyya daga dukkan wata barna wajen mu'amalantar Ubangiji ko wajen mu'amalantar halittu. Wajen mu'amalantar Ubangiji ta yadda za ka kaɗaita shi da ibada, ka tsantsanta ibada gare shi shi kaɗai ba tare da ka san masa kishiya ba. Wajen mu'amalartar bayi ta yadda za ka kare musu dukiyarsu, ba za ka ɓannata musu ba, jininsu ba za ka zubar musu ba, mutuncinsu ba za ka ci musu mutunci ba. Wannan shine ake kira annusu a larabci. Annasiha sunan aikin kenan. Ina ba ta an fahimta. Da haka idan an ce nasiha ko da lokaci shine mu'amalantar Ubangiji wajen bauta masa shi kadai ba tare da kishi sa masa kishiya ba, mu'amalantar halittu al-makhluqin, ababen halitta, ba tare da yi musu ta'addanci cikin dukiyarsu ko kawunansu ko mutuncinsu ba. Sai malam ya buɗe wannan babu da faɗin Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Innamal mu'minun, sanade kadai mummunai, ikhwatun, yan uwa ne na juna. Ma'ana dukkan inda kalmar imani ta haɗa ku da mutum, to yan uwantaka ta tabbata tsakanin ku da juna. Abinda wannan ke nunawa, in har wanda ya zama dan uwanka, bai dace ba dan uwa ya zubar da mutuncin dan uwansa, ko ya ɓannatar da dukiyar dan uwansa, ko ya kasance ya zubar da jinin dan uwansa. Domin abinda yan uwantaka ke nunawa kenan. Domin yan uwantaka ranar ta kenan. Idan har ya zanto akwai yan uwantaka amma baka iya kare mutum mutuncinsa ko jininsa ko dukiyarsa, to wannan yan uwantakar bata gaskatu ba daga wanda ya da'awarta. Innamal mu'minuna ikhwa, so na dai mummunai kadai yan uwa ne na juna. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa dangane da labarin annabi Nuhu, wa ansahu lakum. An gane ku? Wa ansahu lakum, ya ce da mutanensa ina yi muku nasiha. Abin nufi da ina muku nasiha, ina tsantsanta muku, faɗa muku abin da zai amfane ku da tsoratar da ku abin da zai cutar da ku. Don wannan shine nasiha. Ka faɗa wa mutum zallar abin da ka san zai jawo masa amfani ya kuma kare masa sharri, ko da shi baya so, to wannan ya zama nasiha kenan. Da haka nasiha ba a kiranta da suna nasiha sai in ta ƙunshi horon mutum da abin da zai amfane shi a duniya da lahira, jan kunnensa dangane da abin da zai cutar da shi a duniya da lahira. Abin da duk ka faɗa ya zama haka, to akwai nasiha kenan. Amma idan ka faɗa wa mutum abin da ka san zai cutar da shi a duniya ko a lahira, ka umarce shi da yi, kaga wannan bai zama ba, bai zama nasiha ba. Haka idan ka ɓoye wa mutum abin da zai amfane shi a duniya ta fuskar kasuwancinsa ko harkarsa da mu'amalarsa ta rayuwa, ka ɓoye masa abin da zai amfane shi a lahirarsa, shi ma kaga kenan baka masa nasiha ba. To annabi Nuhu ya ce wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun kenan. An gane ko? Haka Allah ya faɗa dangane da Hudu, ya ce da mutanansa wa ana lakum nasihun amin, ni a gare ku mai nasiha ne kuma wanda yake amintacce, wanda babu khiyana cikin lamuransa. Wa amma al-ahadi fal awwal an Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Ta fuskar hadisai, hadisin farko a wannan babi an karɓo daga Abu Ruqayya, alkunyarsa kenan, sunansa Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: addinun nasiha, addini nasiha ne, addini nasiha ne. A wata riwaya manzon Allah ya maimaita hakan har sau uku: addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Ba komai ba ne addini face ikhlasi. Addini ikhlasi ne, addini tsaftace niyya ne, addini gyara niyya ne. Don abin da nasiha take nufi kenan, gyara niyya, tace zuciya. Addini tace zuciya ne, addini tsarkake niyya ne, addini ikhlasi ne, kamar haka manzon Allah ya faɗa. Qulna, Abu Ruqayya Tamim ya ce, sai muka ce: liman? Gawa za a tsarkake zuciya din, gawa za a tace niyya din, gawa za a kyautata niyya din, ko za a kyautata zuciya? Kala, sai manzon Allah ce: lillahi, ga Allah ta'ala, wa li kitabihi, da littafinsa, wa li rasulihi, da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wa li a'immatil muslimin, da kuma shugabannin musulmai, wa ammatihim, da sauran gama garin musulmai. Amma su ne sauran gama garin musulmai. Wato kaga kenan ana son tsarkake zuciya ko kyautata niyya tsakaninka da Allah, tsarkake zuciya ko kyautata niyya wajen mu'amalarka da Alqur'ani, wajen mu'amalarka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wajen mu'amalarka da shugabannin musulmai, wajen mu'amalarka da sauran gama garin musulmai. To wannan hadisi sharhinsa ya kai a littafi guda a kai. Da haka da yawa daga cikin masu sharhi suka yalwata harshe, irin su Abu Sulaiman al-Khattabi, irin su Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, ya yalwata harshe ƙwarai da gaske wajen ƙoƙarin sharhin wannan hadisi da fito ma'anarsa a sarari. Yaya zai zama nasiha ga Allah, yaya zai zama nasiha ga littafin Allah, ga manzon Allah, ga shugabannin musulmai da sauransu. Takaitaccen abin da suka faɗa, ina nufin in na so in taƙaice mana abin da duk malamai ke faɗa, suka ce nasiha ne ga Allah, ma'ana kyautata niyya tsakaninka da Allah, ikhlasi wajen yi masa bauta ta yadda zaka bauta masa shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya ba. Kada ka sa masa kishiya cikin rububiyya, kada ka sa masa kishiya cikin ibada, kada ka sa masa kishiya wajen sunayensa da kuma sifofinsa. Wannan ya zama nasiha ga Allah, ikhlasi tsakaninka da Ubangiji, kyautata niyya, gyara zuciya tsakaninka da Ubangiji, ji a cikin zuciyarka cewa shi kadai ne ar-rabbu al-ilahu al-ma'budu bi haqq, shi kadai ne mahalicci kuma abin bauta wanda ake bautawa bauta ta zama ta gaske. Duk wanda aka bautawa ba shi ba, to bautar ba ta gaske bace ba. Ina ba da kun fahimta. A nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga littafin Allah, shine yin imani da alqur'ani a matsayin sa na zancen Allah ne, ba zance ne na dan adam ba. Tunda ko zance ne na Allah, to sai mu duba mai qur'ani ya kunsa gaba ɗaya. Duk abin da alqur'ani ya kunsa ka iya duka shi cikin ababe guda biyu: labari da bayar da hukunci. Labari kamar labarin Adawa, labarin Samudawa, labarin Fir'auna, labarin kaza, labarin Annabi Shu'aibu, Annabi Lutu, Annabi Ibrahim, Isma'il, Zalkifil da sauran annabawan da suka gabata. Duk wanda menene? Labari. Labari na abin da zai zo nan gaba, ababen da ke cikin aljanna ne ba, ababen da ke cikin wuta na azaba, ababen da zai faru a ranar tashin kiyama na hisabi da awon ayyuka da menene, duk menene wannan labari. To abu na biyu shine mai hukunci. Hukuncin sallah, hukuncin azumi, hukuncin zakka, hukuncin aure, hukuncin zama tsakaninka da kaza, hukuncin wane idan ya zubar da jinin wane, hukuncin wane in ya kashe wane, hukuncin wane in ya cire hancin wane, ko in ya cire hannun wane, ko in ya cirge kunnen wane, hukuncin wane in ya ci dukiyar wane, hukuncin wane in ya zubar da mutuncin wane. Duk wannan hukunce hukuncen su ne. Kenan gaba ɗaya abin da ke cikin Alkur'ani ka iya taƙaice cikin mai ababai guda biyu. Sako na farko labarai, sako na biyu shine mai Hukunce hukunci. Labarai iri biyu ne, imma dai abin da zai ya wuce baya kamar labarin al'ummomin baya, imma abin da zai zo nan gaba wanda galibinsa alkawali ne. Alkawali na rahama ga wanda ya bi Allah, alkawali na azaba ga wanda ya saba masa. Su ma dai duk labarai ne ta wata fuska, ko ba haka ba? Abu na biyu shine hukunci hukunci, duk abin da ke cikin Alkur'ani kenan. To duk labari galibi a duniya abin da yake kunsa kenan. Dukkan labari ne ko hukunci kake bayarwa, ko labari ko hukunci kake bayarwa. To Alqur'ani a matsayin sa na zancen Allah kuma ya ƙunshi waɗannan ababai guda biyu. To shi labari iri nawa ne? Iri biyu, ko ya zama na gaskiya ko ya zama mai na ƙarya. Shi ma hukunci iri nawa ne? Iri biyu ne, ko ya zanto na adalci ko ya zanto na mai zalunci, ba na ukun wannan. To shi yasa sai Alqur'ani ya zanto ya siffanta da siffa guda biyu. Siffa ta farko gaskiya, siffa ta biyu adalci. Gaskiya ta ɓangaren abin da ya ba da labari, adalci ta ɓangaren mai hukunce hukunce. Da haka Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Lallai kalmomin Ubangijinka sun cika tab, sidqan ta fuskar gaskiya, wa adlan ta fuskar adalci. Sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam. Gaskiya ta fuskar mai labari, adalci ta fuskar mai hukunce hukunce. To dole kai imani a matsayin Alqur'ani na zancen Allah, wanda kuma zance ko ya ƙunshi labari ko ya ƙunshi hukunci. To ta fuskar labari Qur'ani ne mafi gaskiyar littafi, mafi gaskiyar zance a ban kasa. Ba zance mafi gaskiyar zance sama da zancen Allah ta'ala. Sawa'un wannan zancen na Alqur'ani ne, Zabura ne, Attaura ne, kafin a jirkita su, kafin a rudar da abin da ke ciki, duk zance na Allah ya fi kowane labari zama, ya fi kowane zance zama mai gaskiya. Duk hukunci na Allah ya fi kowane hukunci zama mai adalci. Shine Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Sai ce wa man asdaqu min Allah haditha. Allah shi Allah la ilaha illa hu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. La yajma'annakum, lallai sai ya tara ku ila yawmil qiyama, ya zuwa ranar tsayuwa, ranar tashin kiyama kenan, yau yaqumu nasu rabbil alamin, la raiba fihi, ba ko kwanto cikin zuwan wannan ranar. Tunda labari ne sai ce wa man asdaqu min Allah haditha. Yo wane ne yafi Allah gaskiyar zance? Babu, babu wanda yafi Allah gaskiyar zance. An gane ko? To wajen hukunci sai Allah ce afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Yanzu hukuncin jahiliya kuke nema? Idan an ce hukuncin jahiliya, duk dokar da ba ta Allah ba, ba ta manzon Allah ba, kuma ta ci karo da ta Allah, ta ci karo da ta manzon Allah, ta zama hukuncin mai jahiliya. Ko yau aka yi ta sunanta jahiliya. Kar ka ɗauka jahiliya wani zamani ne da ya wuce can baya, wanda yake da shekaru ƙididdigaggu, watanni sanannu, ya wuce, ba za a sake maimaita shi ba. A'a, jahiliyanci shine tsarin da duk ya ci karo da tsarin Allah, sawa'un a jiya aka yi shi ko a yau ake yin sa ko gobe ake sa ran yin sa. Matakar aka zauna, mutum ɗaya ko sama da ɗaya suka zauna suka kitsa wani hukunci da za su gudanar da rayuwa ta tafi a kai, hukuncin ya ci karo da abin da Allah yake so, ya ci karo da abin da manzo Allah yake so, sunansa jahiliya, ko ka ce sunansa maguzanci, domin da jahiliyanci da maguzanci duk ɗaya suke, dan juma ne da dan jummai. Ina fatan kun fahimta da kyau. Afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman. Wa yafi Allah kyakkyawan hukunci? To hukunci kuma zai zama kyakkyawa idan ya ƙunshi mai adalci, idan ya ƙunshi adalci. Kullum ita gaskiya cikin labarai ne, adalci kuma cikin mai hukunce hukunci. Hukunci zai zama to mai kyau yayin da ya ƙunshi mai adalci. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. To dan haka nasiha ga Alqur'ani shine kyakkyawan niyya wajen yin imani da Alqur'ani. Nasiha ga Alqur'ani shine i'tiqadi a birnin zuci cewa babu zancen da ya fi shi wajen gaskiyar labari, babu hukuncin da ya fi shi wajen hukunce hukunci. Lalle zance ne na Allah, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid.
Ƙarya ba ta zuwa gaba da shi ko baya da shi, ta ko ina cike yake da gaskiya, cike yake da adalci. To idan kai imani da wannan, to kai nasiha ga Alqur'ani. Duk wannan har yanzu da saura kuma baka gama ba, kai wani ɓangare na nasiha. Bayan kai imani da shi da wannan matsayin, sai ka rinka yawan karanta shi, sai ka rinka ƙoƙarin sanin ma'anarsa, sai kuma ka yi aiki da abin da ke ciki. Kaga imani, sannan sai karantawa, sannan sai fahimtar abin da ya kunsa, sannan sai aiki. Babbar manufa shine aikin, amma aikin baya yiwuwa sai mutum ya fito waɗannan matattakalar. Da in baka yi imani da abu, babu yadda za a yi har ka zo ka karanta shi. In baka karanta shi, babu yadda za a yi ka fahimce shi. In baka fahimce shi ba, ya za a kai aiki da shi? Zai iya yiwuwa? Shi yasa dole sai mutum ya fi wannan matattakalar: imani da Alqur'ani, sannan karanta Alqur'ani, sannan fahimtar Alqur'ani, sannan aiki da abin da Alqur'ani ya kunsa. Matattakala nawa? Hudu. To idan kayi wannan, kayi nasiha ga littafin Allah. Duk wanda bai wannan ba ko bai yi nasiha ga littafin Allah ba. Karshe kuma sai ka samu baya da addini kenan. Dan Annabi ya ce addinin nasiha, shi addinin nasiha ne. Nasiha ga waɗannan al'amura: ga Allah da littafinsa da manzansa da shugabannin musulmai da kuma ammatihim, sauran gama garin musulmai. Ina fatan kun fahimta. Yanzu mun gama bayani game da nasiha ga Allah, nasiha ga littafin Allah, sai nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaunatarsa sama da kowa a duniya, yin imani da manzancinsa, an gane ku, sannan yi masa da'a cikin abin da ya umarni, hannuwa daga abin da ya hana, kar kuma ka kuskura ka bauta ma Allah sai da abin da ya zo da shi. Dole ka kaunaci manzon Allah a zuciyarka, dole ka yi imani da shi, dole ka yi masa da'a cikin duk abin da ya zo da shi, dole kuma ka hannu daga abin da ya hane ka. Lalle ne kuma kar ka kuskura ka bauta ma Allah da wani salo na ibada, sawa'un sallah ce, zikiri ne, istighfari, hailala, azumi, dukkan wani salo samfuri na ibada, lalle ne ya samu tabbaci cewa Annabi ya koyar da shi sannan kai. To in kai wannan, kai nasiha ga manzon Allah. Soyayya gare shi ita kadai ba ta wadatarwa, sai kai ne, sai kai imani. Dan waɗansu sun so shi da ba su yi imani da shi ba, sannan zai rabautar da su. Abu Talib ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yiwa sama da son da waɗansu suke yanzu, in dai so ne na zuciya, sama da son waɗansu musulmi. Ya yadda ya kwana da yunwa, ya kwana da kishirwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai imani da shi ba. To bayan ka yi imani da manzon Allah, ka yarda manzo ne, to kuma dole sai ka yi masa da'a cikin duk abin da ya zo da shi. Bayan ka yi masa da'a cikin abin da ya zo da shi, kuma dole sai ka hannu cikin duk abin da ya hana. Bayan ka hannu daga duk abin da ya hana, kar ka yadda ka wata ibada sai wanda ka tabbatar Annabi ya koyar da ita. Duk wanda zo ce ga falalar zikiri, ga wani zikiri mai falala, ga wata addu'a mai romo, ga wata haidala mai romo, ga wani salati, ga talin zunubi, kata kata yake da zunubai idan an yi shi, to sai ka ce ba na labari, shin manzon Allah ya koyar da shi a rayuwarsa ko bai koyar da shi ba? In dai har manzon Allah ya koyar da shi, to madalla, a bani shi in yi. In manzon Allah bai koyar da shi ba, zan tsaya a inda manzon Allah ya tsaya, zan tsaya a inda Abubakar da Umar da Usman da Ali suka tsaya, nan wannan matsayar ta ishe. Ina ba da kun fahimta da kyau. Wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyautata niyya, ikhlasi tsakaninka da manzon Allah kenan. Yi imani da shi a matsayinsa na manzo, san shi sama da yadda kake son ɗa, sama da yadda kake son mata ko dukiya ko ɗaya ko jikoki ko waye ma ko iyaye, sama da yadda kake son kowa a duniya. Yi masa da'a cikin abin da ka so ko baka so ba, hannuwa daga dukkan abin da ya hana, kar kuma ka yadda ka bauta ma Allah sai da abin da ya zo da shi. Idan ka haka, kai nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali a'immatul muslimin, sai nasiha ga shugabannin musulmai. Abin da ake nufi da shugabannin musulmai suna shugabannin da suke aiki da Allah ya ce, Annabi ya ce, sun zama shugabannin musulunci. Duk shugaban da yake aiki ba da Allah ya ce, Annabi ya ce, bai zama shugabannin musulmi ba, irin wanda wannan hadisin ke magana. Shugaban musulmi shine wanda ya ɗauki littafin Allah da hadisin manzon Allah cewa da shi zai yi aiki wajen gudanar da rayuwar mutane gaba ɗaya, Ta fuskar siyasa, ta fuskar tsarin tattalin arziki, ta fuskar tsarin zamantakewar jama'a, ta fuskar tsari na ukuba ko horo ga wanda ya ba daidai ba, ya ɗauki abin da ke cikin Alkur'ani da hadisi ya ce zai aiki da shi, to wannan shine shugaban musulmi. Duk shugaban da ya samu wannan sifa, wajibi ne kai masa nasiha. Nasiha kuma shine dai kamar yadda muka faɗa, kyautata niyya wajen mu'amala tsakaninka da shi, tace zuciyarka daga dukkan wani datti na barna wajen mu'amalarsa. To wannan nasiha sa iri biyu ce: bin sa cikin abin da ya umarni da shi na daidai, jan hankalinsa idan ya yi umarni na barna. Duk abin da ya umarni da shi na daidai wanda bai ci karo da Allah ya ce, manzon Allah ya ce ba, ya zama wajibi a bi, ko da baka san abin a zuci. Shugaba ya ce dole ka bi, ya ba da doka. Idan ya yi umarni da ya saba da Allah da na manzansa, to a nan gurin ba za ka bi shi ba. Nasiha ta farko kenan shine kar ka bi shi, ka yi masa nasiha da baka bi shi ba, ma'ana ka kyautata mu'amala wajen mai mu'amalanta ka tsakaninka da shi, ka kyautata niyya, ka yi nasiha gare shi ne baka bi shi ba. Sannan na biyu kuma sai kai ƙoƙarin isar masa da kuskurensa ta hanyar da ta dace. Idan ka kai matsayin wanda zai je ya gana da shi ya faɗa masa, sai ka gana da shi ka faɗa masa. Idan ka je ka gana da shi ka faɗa masa, yan protocol sun ki baka damar ka gan shi, sai ka rubuta masa ta hanyar akwatin gidan wayarsa, ta hanyar fax, ta hanyar email, ta hanyar menene da ka samu dama. Idan baka samu daman wannan ba, sai ka buga masa waya. Idan ka buga waya ba zai ɗauka ba, sai kaza. To sai ka samu waɗanda suka isa suna da matsayin da za su je su faɗa musu, sai kai ka faɗa musu, su sai su je su faɗa. Tunda gurin ka shine a gyara, ko kai ne ka faɗa ko ba kai ne ka faɗa ba, so kake a yi a gyara. Amma ba daidai ba ne ba ka tallata shi a titi sai in ya ki ɗaukar nasiha a sarari. In aka ce za a yi aiki da shari'ar musulunci, daga wannan lokaci matuƙar ta ana aiki ne ta 100%, yin huɗu ba akan shugaba na musulunci kuma ta riga ta kare, sai dai a je a same shi tsakanin kai da shi. Domin daga lokacin da ka faɗi laifinsa a sarari, in dai laifi ne, yanzu abin da kai ba zai kawo gyara ba, sai dai ya kawo barna. Domin idan kai kaɗai da ka sani ko ba ku da yawa, yanzu da ka faɗa a juma'a nawa suka sani? Dubbai suka sani. Sai ya kasance ka sa za a rinka jin haushin shi a zuci. Wannan kila kafin labarin ya kai gare shi ya ji ka faɗi kaza a kansa, an gutsutsura labarin, an canja shi ba yadda yake ba. Kuma cikin waɗanda ka faɗawa, idan kai kana da haƙurin jurewa baka ce komai ba, cikin su idan ka tashi dukkan wakilai ne, dukkan su ko waɗanne kamfanoni ne na dillancin labarai, za su je su ci gaba da yaɗawa da sharhin bayan labarai da yare irin nasu. Ina fatan kun fahimta. To shi yasa idan an kai matsayin kafa gwamnati ta musulunci wanda lalle ta cika ta musulunci ce, to lalle babu yadda za a yi laifin shugaba a faɗe shi akan mimbarin juma'a, sai dai daidai din a faɗa. Amma kuskuren ko za a faɗa, ba za a faɗi shugaban kai tsaye ba, sai da ce bai dace ba waɗansu mutane su rinka yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Wanda abin ya shafa zai ji a jika shi ya san da shi kake. Kamar yadda manzo Allah ke cewa ma ba na aqwamu ne ba nuna kaita wa kaita, wai me yasa waɗansu mutane suke kaza, suke kaza, suke kaza? Ya san ko wanda ya inda ga dama sai ce wani me yasa kai kaza? Ina ba ta fahimta. Amma ba ta wannan matsayin ba, shi yasa sai tunda demokuraɗiyya aka ce ana yi, ba kai matsayin gwamnati sai aka yi ta mai ita kuma demokuraɗiyya ta gaji dama kowa ya faɗi mai ya faɗi abin da yake ganin yana masa kaikayi a zuci, kar ya wani nuku. To abin da ake so ga shugaba na musulunci, abin da ya umarni da daidai ka tallafa masa, ka karfafe shi a kai, sannan kuma ka yi masa da'a ciki. Sannan idan kuma ya umarni wanda yake ba na daidai ba, ya kuskure, to sai ka gyara masa in ka kai matsayin ka gyara. In ba kai matsayin ka sadu da shi ba, sai ka faɗa wanda za su sadu da shi, sai a je sai a faɗa masa ta hanyar da ta dace. Ina ba za mu fahimta. Za a je a faɗa masa ta hanyar da ta dace. Su kuma wanda suka je suka faɗa wa shugaba ya aiki din, ba lallai ba ne ba su dawo su ce maka mun faɗa masa kuma ya ce kaza ko bai ce kaza ba. Kai tunda ka faɗa masa, ka ɗora masa nauyin magana ta riga ta kare. Su kuma in sun faɗa, ba lallai ba ne ba su fito su yi barazana su tara mutane su ce ai mun je mun ce masa kaza, mun ce masa kaza, mun muka sa yayi kaza, mun muka hana shi kaza. Idan an yi haka, an yi gwamnati guda biyu kenan, shi yana mulkin jama'a ko kuma kuna mulkin sa. Abin da shi dan zai rada masa kenan, daga lokacin ya daina karɓar maganar ku gaba ɗaya, sai ku zama kuma cikin ruɗa, kuma so ake a gyara.
Mun fahimci wannan a zaman da muka a ƙasar Saudiya, ɗalibai da dama samari idan suka ga gwamnati tana wani abu za su ɗauki zafi, sai su je su faɗa a Sheikh Bin Baz. Bin Baz kuma yana da wata ka'ida, matuƙar an faɗa masa yayi bincike ya samu haka ne, sai ya samu Sarki Fahad ya faɗa masa. Sai dai ba sharadi ba ne ya dawo ya ce muku na faɗa masa. Mai yiwa in yi game da shi daga shi sai shi zai kausa masa harshe sama da duk yadda kake tsammanin wani zai kausa masa. Amma idan ya fito gaban jama'a babu yadda za a yi faɗi laifinsa. Sai dai kawai jama'a su ga canji. Sun sha yin waɗansu dokoki ya je ya same su kuma a canja, ba tare da kuma sun faɗi cewa shi ya faɗa musu ba, shi kuma ba zai dawo ya faɗa mutane shi ne na faɗa musu ba. Sai dai waɗansu daga cikin mukarraban sarki su riƙa cewa ai shek ne ya ce kaza, ai shek ya ba da shawara. Ba za su ce shek ya je ya wa'azi ko ya nasiha ba, a ce ai shek ya ba da shawara a yi kaza kuma an zartar. Ina fata an fahimta. To kaga dai inda ake zama na gaskiya da gaskiya kenan. Shi malamin yana mu'amalantar shugabanni mu'amala ta gaskiya da gaskiya, ba dan zai samu wani abu a wajen su ba, sai dan su gyaru, domin gyaruwar su gyaruwar miliyoyin mutane ne. Su ma shugabannin kuma suna mu'amalantar malaman da gaskiya tunda sun san malaman masu faɗa musu gaskiya ne. Amma abin da yasa gaba ɗaya garin mu ya lalace, al'amuran mu suka rikirkice, galibin malaman mu ba sa iya faɗa shugabanni gaskiya, ba su iya faɗawa ko hakimi gaskiya, ko ciyaman na local government, ballantana gwamnan jiha, ballantana minista. Sai ga malami zai shiga ofishin kwamishina yana kwabe takalminsa, ofishin kwamishina yana kwabe takalminsa, ya je gidan gwamna yana kwabe takalminsa, zai gwada da kamar zai durkusa in zai gaisa da gwamna ko zai gaisa da wani minista, kamar zai durkusa, ko ya ga sarki ya rikice hankalinsa ya tashi. To ya za a yi faɗi gaskiya? Dole duniya ta lalace. Babu yadda za a al'umma ta gyaru sai in malamanta na addini sun san matsayin da Allah ya ba su na ilimi da Qur'ani da hadisi, cewa matsayi ne da ba naɗa su ake ba, political appointment ba ne ba, ba naɗa su ake ba, ballantana su tsoron wani zai zo ya cire su daga baya. Kowa zo ya dama a wannan kujerar ya same su, kuma zai tafi ya same su a wannan kujerar. Kafin ya zo suna kan kujerar su ta malanta da qala Allahu qala Rasulullahi, ita ta tsara musu daraja da farla a tsakanin jama'a. Ya zo ya sauka ya kare shekarunsa kuma suna na akan wannan, su ba za su sauka ba. To ina dalili ka zo ka kaskantar da kanka wurin wanda zai sauka nan gaba ya zama kaskantacce, kuma sai ka bi shi ka zama kaskantacce tare da shi ko kai yaya? Idan dai ka bi shi ka zama kaskantacce tare da shi, ka ci baya. In kuma da ya sauka kuma ka rabu da shi kuma ka yi butulci, sai ka zaɓi ɗaya cikin biyu. Dole ka zaɓi ɗaya cikin biyu. Shi yasa dole ne mu zanto masu mu'amalantar juna da adalci. Wallahi da malamanmu sun mu'amalanci shugabanni da adalci, da ba mu samu kanmu cikin ruɗewar al'amurra makamanta wanda muke cikin yanzu ba. Shi yasa yanzu duk malamin da zai fito ya faɗa wa shugabanni gaskiya sai su ɗauke shi a matsayin maki. Saboda mai suke ɗauka a matsayin maki? Malam wani ya zo ba haka ya faɗa ba, malam wani ya zo ba haka ya faɗa ba. Kai kaɗai ne ka zama ɗan opposition, kai kaɗai ne ɗan adawa, ko ku ƴan tsiraru ku kaɗai ne ƴan adawa. Amma in ba haka ba, da malam wani da malam wani su ma duk malamai ne, kuma su suna da muridai, suna da almajirai, kuma suna da manyan riguna da rawani da menene da meye. In zan tafi ɗaura aure a kuma su riƙe musu takalma da banga banga, malam ya zo, malam ya zo. To yaya aka yi duk su ba su ce kaza ba sai kai? Shi yasa muke shan wahala, su su kasa fahimtar mu, mu ko ba za mu fahimce su ba. Tunda mu muna so su dawo daidai, su kuma suna kwatanta abin da muka faɗa da abin da waɗanda suka fi mu shekaru suka faɗa. Kaga in ba Allah ya musu gaban ƙasar ba, da wuya su iya fahimta su dawo daidai. Ina fata an fahimta. To Allah ganar da mu. Amma lallai ana son shugaba na musulmi ka mu'amalance shi ta wannan da kyakkyawan niyya, ba dan matsayin da zai baka ba, ba dan mukamin da zai baka ba, sai dan ka yi imani gyaruwar sa gyaruwar miliyoyi ce, lalacewar sa lalacewar miliyoyi ce. Yanzu ka duba tun yaushe ake wa'azin giya a Kano cewa giya babu kyau, tun yaushe ke wa'azin taci taci babu kyau, an karanta bakan damiya din, an yi dala'ilu, an yi zabura, har da zabura ma an yi wa'azi a garin nan akan da yake wa lallai wanda yake zina ko yake shan giya zai je jahannama. Har ma an zurfafa, mai zina ko ya tuba sai ya nutso ta kwanan shekara, a fidda shi kuma bayan shekara a sa shi kurkon kwanan shekara. Kawali dan kwaɗayin lasu zai shekara mai tan a jahannama, zunubinsa 60 na mai zina 40, ai lafiyar banza ta ja masa. Haka mai bakan damiya ya faɗa, ko ba haka ba ne ba? Makafi suna bara da ita, amma babu wanda ya daina zina. Amma yanzu daga cewa za a yi shari'a a Kano, daga makon da gwamnan jihar Kano ya bayani a gidan rediyo cewa ranar 19 ga watan Rabiul Awwal za a yi shelar, za a yi lancin din shari'ar musulunci.
Wallahi wannan waya bugo mu daga Lagos ya ce sai ga karuwai suna tashi tu daga nan suna koma Lagos. Wai har wani wakilin karuwai a Agege yake tara idan ya ga samari ya ce kai ku zo gidan mu fa muna da koran Kwankwaso sun fi araha. Wallahi wani wakilin karuwai wai koran Kwankwaso, wato waɗanda shelan shari'ar musulunci a Kano ta kore su suka tafi. To wannan fa kaga aikin shugaba kenan in ya ce zai musulunci, tasirin sa ya fi na dukkan wa'azin da malami zai yi. Dan shi doka ce a hannunsa. Malam ba ta su tana wuce amin ne. Abinda Bahaushe da yake sai ɗauka ta malam ba ta wuce amin. To gaskiya kaga malami wa'azi zai yi da aya da hadisi, amma ba da ƙarfin da zai zo tarsasa mutane. Amma gwamna da ya ga dama sai ya zo ya ce na soke dukkan lasisin gidan giya da ke garin nan, daga yau ya daina aiki. Na soke dukkan lasisin wata gidan sinima da ke garin nan, daga yau ya daina aiki. Da ya faɗi wannan a rediyo, gobe ba za a haska sinima ba ko ɗaya. Ko ina sai umarni a je a zuba yan sanda a ga waye ya isa kunna. To idan malami zai shekara 100 na wa'azi, yaushe za a samu wannan cin nasara? Amma lokaci guda idan shugaba ya gyaru. Shi yasa dole a yi ƙoƙari shugaba ya gyaru, wani lokacin da zafi, wani lokacin da sanyi, wani lokacin da daddare ka tashi kai masa addu'a da kai sai Allah, babu wanda ya sani sai kai sai Ubangijinka. Dan kana ganin gyaran sa gyaruwar al'umma ce, ko ya sani ko bai sani ba, dama ba kai ba dan ya biya ka, kai ne dan mai duka mai kowa mai komai shine Allah. To sai lokacin da muka kai wannan matakin fahimtar a addini kafin mu samu ci gaba. Alhamdulillah yanzu akwai wannan fahimtar tana ta zuwa kaɗan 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 tana tafiya. Allahumma amin. Wa ammatihim, sannan nasiha ne ga sauran gama garin musulmai. Ma'ana nasiha tsakaninka da gama garin musulmai, kyautata niyya wajen mu'amalar su, ikhlasi wajen mu'amalar su. Zaka mu'amalance su akan asasin la darara wala dirar, la darar wala dirar. Mun karanta wannan hadisin a baya ko? Kai ba za ka cuta ba, za a cutar da kai ba. Ma'ana ka kare musu mutuncinsu, ka kare musu dukiyoyinsu, ka sani Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, an taradin minkum. Kada ku yadda ku ci dukiyar junanku ta hanyar barna, kamar sale, kamar ƙwace, kamar fashi, kamar a baka bashi ka cinye ka kibiya, kamar ka yi wa mutum dabara ka bashi lissafi ba daidai, duk wata hanya dai wanda ba ta daidai ba sunan ta barna. To Allah ya haramta ka ci dukiyar dan uwanka musulmi ta hanyar barna. Sannan kuma kar ka zubar da jininsa wajen dukansa ko wajen kisan kai, sannan kuma kar ka zubar da mutuncinsa wajen yi da shi ko zundansa ko yi masa hasada. Wannan shine kawa dan uwanka musulmi nasiha. Dukkan mutumin da bai kuɓutar da musulmai daga sharrin hannunsa ba, bai kuɓutar da musulmai daga sharrin harshensa ba, bai kuɓutar da su daga sharrin zuciyarsa ba, to bai nasihanta al'ummar musulmai ba cikakkiyar nasiha. Kuɓutar da su ta hanyar sharrin harshe, kar ka yi da su, kar ka zage su, kar ka ci mutunci, kar ka yi kage. Kubutar da su ta hanyar hannu, kar ka ɗauki dukiyarsu, kar ka zubar da jininsu. Kubutar da su ta hanyar zuciya, kar ka yi musu hasada bisa ga wata ni'ima da suka samu, ka ji a zuci ina ma wannan ni'imar ta kauta rabu da su. To kaga dukkan wanda ya samu wannan, dan Allah idan an samu waɗannan nasiha ga Allah ɗin nan daidai, nasiha ga manzon Allah daidai, nasiha ga littafin Allah daidai, nasiha ga shugabannin musulmai daidai, nasiha ga ammatul muslimin ta zama daidai yadda muka yi sharhin nan a taƙaice, muka rera maganganun malamai, dan Allah duniya za ta yi ko ba za ta yi ba? Shi yasa malamai da dama suke cewa wannan hadisi shine rubu arba'il islam, ɗaya bisa hudun musulunci ne gaba ɗaya. Waɗansu suka ce bal huwa sulusu aslasul islam, ɗaya bisa ukun musulunci ne. Don idan ka samu wannan ciko biyu kake buƙata, an gama komai, shari'a da mu'amala da siyasa da tattalin arziki, komai zai gyaru. Waɗansu suna haɗa wannan hadisi su ce idan ka samu sai ka samu hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Daga nan gurin sai ka samu hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. In ka haɗa ukun nan ka haɗa musulunci. Waɗansu suka ce ka ƙara da na huɗu shine hadisin Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, da a kore bidiyoyi kuma cikin addini. In ka haɗa waɗannan gaba ɗaya ka haɗa addini, duk sauran sharhi ne. Innamal a'malu binniyat, a samu kyakkyawar aqida da ikhlasi ne.
Addinin nasiha, kyakkyawan mu'amala tsakaninka da Ubangiji da shugabanni da littafin Allah da manzon Allah da kuma sauran gama garin musulmai. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, wannan ko a kalar kanka ba za ka ci naman alade ba, duk da cewa in ka ci baka daki wani ba, baka zubar da jinin wani, baka zagi wani, baka yi wa wani hasara ba, amma kai a karan kanka ma ka yi wa kanka adalci kuma. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan duk sukun nasiha ne ga manzon Allah, kar ka bauta Allah sai da abin da manzon Allah ya zo. In ka hada wannan guda wadan ka riga ka hada gaba ɗaya musulunci, kuma duk sauran shari'i ne. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito shi. الثاني عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم، متفق عليه. حديث نبي cikin wannan babi, an Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu, an karɓo daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Allah shi kare da gare shi. Kale ya ce baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Lafazin baya'atu ana fassara shi da mubaya'a, amma matsayinsa kamar daga albai'u ne, kamar cinikayya. Ita ko albai'u abin da ake nufi da cinikayya shine almu'awaba, ba ni kaza in baka kaza. An gane ko? Ga kuɗi ba ni kasancin madara, ga kuɗi ba ni mudu ɗaya na shinkafa, ga kuɗi ba ni magi. Kaga na baka kaza ne, kai kuma ka bani me? Ka bani kaza. Shine mubaya'a, musaya, mu'amala tsakanin mai saye da mai sayarwa. To sai ya ce baya a Rasulullah, na yi wa manzon Allah mubaya'a, kamar mun kulla cinikayya ne da shi, in tsare waɗannan ababen, shi kuma ya lamunce mun aljanna. Abinda zan masa biyayya akai waɗannan ababai da ke cikin hadisi, shi kuma abinda zai lamunce mun zan samu a madadin wannan shine mai aljanna. Mubaya'a kulla cinikayya ne kenan. Baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na yi wa annabi mubaya'a cewa na ji na gani zan bi shi bisa ga dacewa da aljanna da nisantar wuta, zan bi shi ala iqamis sala, bisa ga tsayar da sallah, wa ita'iz zakka, da bayar da zakka, wa nushi li kulli muslim, da kyakkyawar mu'amala da kowane musulmi, ta yadda ba zan zubar da jininsa ba, ba zan zubar da mutuncinsa ba, ba zan ha'inci dukiyarsa ba. Ko ka ce ta yadda zai kuɓuta daga sharrin hannuna, ya kuɓuta daga sharrin harshe na, ya kuɓuta daga sharrin zuciyata. Shine an-nusu li kulli muslim, kowane musulmi, da makwabcinka da wanda ba makwabcinka ba, da dan uwanka da wanda ba dan uwanka ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Jifa manzo Allah ya ce kai mai kai mai ya ce kai kaza kai kaza kai kaza, sai kuma ya ce wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kuma ka ce salamu alaikum ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wanda ka gani in dai musulmi ne, assalamu alaikum. Wani ma ka gani sai yau kuka ganin sa ne, assalamu alaikum. Amma ba ruwan duk wanda kuka haɗe to in dai baka san shi ba sai ka wuce abun ka. Ka sake haɗu da wani baka san har in ya kila ma wani lokacin ba wani ka masa kallon gaggawa ka wuce a ce wani ya ba magana ce ah salamu alaikum, wallahi ban shaida ka ba. Ma'ana abin da yasa ban ba sallama ba dan ban shaida ka ba, dan kai ba musulmi ba ne ba, rashin shaidawa ne kawai, ma'ana ban san ka ba, amma ashe na san ka sai na manta kenan. Manzo Allah ce wan nushi li kulli muslim. Wallahi rayar da sunna yana da wahala. Yanzu idan dai kai wannan sai kaga an sai maka wani abu daban kuma. Sai yau assalamu alaikum warahmatullah, da dan jima da bishaka fuska, assalamu alaikum warahmatullah, wannan bai same shi ne. To amma haka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mun ture gida zaka shiga assalamu alaikum warahmatullah, haka zaka fita daga mutan gida, to jama'a zan fita sai na dawo, ko assalamu alaikum sai na dawo. Ka saba yaranka haka, su ma su saba da haka. Yana da daɗi ƙwarai da gaske idan ka saba musu da haka a aikace, ko da kafin ka ce ku yi su saba ji haka, sai ka ji yara sun ɗauka. Wan nushi li kulli muslim. Wani hadisi muttafaqun alayhi. As-sadis, hadisi na uku, an Anas radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dayan ku ba zai zanto mai cikakken imani ba har sai ya so wa dan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Kaga ai cikakkiyar nasiha kenan, dai yana fassara mana nasiha li ammatul muslimin ne. Sai ya so wa dan uwansa abin da zai so wa kansa.
A wata riwaya akwai daɗin hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, sai ya so wa dan uwansa irin abin da yake so wa kansa na alkhairi. Duk alkhairin da kake so wa kanka ka so wa dan uwanka musulmi. Kishiyar haka, duk sharrin da kake ji ma kanka tsoro baka so ya same ka, to haka ka ji ma dan uwanka tsoron ya same shi, ko kar ka so ya samu dan uwanka musulmi. Na manta in karanto mana a hadisin baya na Jarir ɗin nan na baya Rasulullah ala iqamis sala wa ita'iz zaka wa nushi li kulli muslim. Ya zo a cikin mu'jam na Tabarani, an gane ku? Kissar hadisin tana da tsawo, Bukhari da Muslim ba su kawo ta ba, amma a mu'jam na Tabarani ya ce abin da ya faru shine anna Jariran amara maulahu an yashtari lahu farasa. Jarir bin Abdullah ya umarci yaron gidansa ko bawansa ya je ya sayo masa doki. Fashtara lahu farasan bi 300 dirham, sai ya sayo masa doki, aka yi cinikin dokin nan dirhami 300. Waja'a bihi wa bi sahibihi liyanqudahu sama. Sai yaron dama ba bashi kuɗin ba, ta aka yi je ya cinikin dokin, idan ya gama cinikin dokin ya taho da mai dokin dan ya zo karɓi kuɗin sa ya bayar da doki. Ya zo da mai dokin dan ya karɓi kuɗin sa. Faqala Jariru li sahibil faras, farasuka khairun min 300 dirham. Bayan an gama aka zo da doki, sai Jarir ya ce ya nawa aka sai? Ce 300 aka saya, dirhami 300. Sai Jarir bin Abdullahi ya kalli mai dokin ya ce ai wannan dokin ya fi 300, kai dai 400 mana. Ka ji fa kai ne mai saya, ka samu gara kasa wai, amma kana ganin ya baka. Ya juya dokin, ya juya dokin, ya ce ai wannan ya fi 300, kai dai 400. Tabi'uhu bi 400 dirham. Qala zalika ilayka ya Aba Abdullah. Yace in ka ga dama sai ka biya hakan ya Abu Abdullah, ka ga dama ka biya hakan. Fa qala, sai Jarir sai ya fara suka khairun min zalika, tabi'uhu bi 500 dirham. Ce kai, ina ganin dokin nan ba zai kai 500 ba, za ka sayar 500 ne? Lam yazal yaziduhu mi'atan fa mi'a, bai gushe ba yana ƙara masa ɗari ɗari. Wa sahibuhu yarda, mai doki na cewa to ganin damar ka ne ka saya. Wa Jariri ya qul, Jariri na cewa farasuka khairun, ai dokin ka ya baka. Ila an balaga 800 dirham, har sai da ya sayi shi dirhami 800. Kaga ya ƙara 500, da an sayi shi ɗari nawa? 300. Fashtarahu biha fakila lahu fi zalika, sai wadanda suka ce haba Jarir, an sayar ma da abu 300 ka zo kana ƙara kuɗi da kanka har ka saya 800. Fa qala, sai ce inni baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ni fa na yi wa annabi baya'a alan nusi li kulli muslim, cewa zan yi nasiha ga kowane musulmi. Inda ni ne mai dokin ina ga sai ya kai haka, to tunda haka ne ko da wani ya sayar mun kasa da haka sai na cika abin da nake jin shi zan yi. Da hakikan kenan da faɗin manzon Allah wa nusi li kulli muslim, kuma wannan ya zama daidai da faɗin sa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga rayuwar sahabbai a shi sa aka ce ba za a yi daidai ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl, ko da zuwa tsakanin su da juna ba, wanda ya jihadi kafin buɗe maka ba daidai yake da wanda sai daga bayan buɗe maka yi. Man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Shi yasa duk inda aka kawo falalar sai a bace su kadai, idan an kare sai a ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bi, da waɗansu da za su zo baya amma har yanzu ba su kai gare su ba. Lamma har yanzu da ake batun nan ba su kai matsayin waɗancan ba. Wannan zinar tabawun kenan, duk nan muna cikin wannan zinar tabawun. Bayan mun yi aikin mu sai mun yi musu addu'a, sannan ma aikin namu ya zama tatacce tukuna. Domin wannan zina dawo min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sai mun hada da addu'a gare su kafin ma aikin namu ya kara cika. Idan aka ce ga wani yayi azumi, yayi sallah, yayi qiyamul layli, ya ciyar da dukiya, amma bai taɓa yin addu'ar alheri ga sahabbai ba, to har yanzu bai zama cikakken mummuni ba. Har ma in ana rabon ganima ko fai'u ba za a ba shi ba. Dan ka'idar wanda za a bayar fai'u shine wanda yake wa sahabbai addu'a duk da bai rayu da su ba. Duk yaki ko bai yaki in an zo rabon fai'u ne ba za a ba shi ba. Kuna fahimta da kyau? Kaga wannan shine wato ainihin gane matsayin da suke da shi. Gane matsayin da suke da shi.
Fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan babi ne da yake magana dangane da umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga mummunan aiki. قال الله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وقال تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. وقال تعالى: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وقال تعالى: فاصدع بما تؤمر. وقال تعالى: أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Wannan babi ne da yake magana dangane da umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga mummuna. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Wal takum minkum, lalle wata al'umma ta kasance daga cikin ku, ummatun, wata al'umma, wata tawaga, wani adadi wanda zai isa ya wadatar aikin wannan al'umma ko wannan adadi, yad'una ila alkhair, suna kira zuwa ga alkhairi, kira zuwa ga alkhairi, wato kira zuwa ga musulunci da abin da ke cikin sa na dokoki da umarni da hani. Wa ya'muru bil ma'ruf, su rinka umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga mummuna. Lalle a cikin ku a samu wata al'umma da za ta tsaya da wannan aiki. Inda za mu yi taro gaba ɗayan mu ba a samu masu wa'azi ba, to gaba ɗaya mun yi sabawa Allah madaukakin sarki. Haka idan an samu adadi na masu wa'azi amma bai kai su gamsar da garin ba, to har yanzu wanda suke yi sun fita daga cikin zunubi, amma sauran jama'a ba za su fita ba har sai an samar da adadin da ya isa ya wadatar da Kano. Kun gane da kyau? Wato kenan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wajibul kifa'i, wajibi ne, fardun ne ala kifaya. Abinda ake nufi da fardun ala kifaya, idza qama bihi al-ba'd al-kafi. Sabon Allah. Ashe dole a samar da masu wa'azi. Ku gane bambanci tsakanin mai karantarwa da mai wa'azi. Mai karantarwa a zaure ko a makaranta ba ruwan shi da kowa sai dai wanda ya je ajinsa ko mai makaranta. Waɗannan ba su ake nufi ba, suna da muhimmanci cikin al'umma, suna da gudunmawar su, suna samar da mutane ne masu aiki nan gaba. Amma mai wa'azi shine wanda zai faɗakar a masallaci ko na juma'a ko na kamsu salawat ko a kasuwa ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida. Dole dai a samu mai umarni da kyakkyawa, mai hana mummuna. Ina fata an fahimta. Wato kenan malaman da suke takaitawa kan ayyukan karantarwa kadai amma ba su yi wa kowa wa'azi, wato har yanzu aiki ne ragagge matuƙa ƙwarai da gaske. In suna son su samu kamala ta gaba ɗaya, bayan suna wa'azi, bayan suna koyarwa, kuma sai suna mai kuma sai suna wa'azi. Don wa'azi daban, karantarwa daban. Karantarwa ilimi kake bayarwa, amma wa'azi ya ƙunshi horo ne da hani, ya ƙunshi kwadaitarwa ne da komai tsoratarwa, kwadaitar da aljanna da kuma tsoratar da gidan wuta. Wanda kuma galibi ana yi wa taron jama'a ne don a gyara wani halayya da aka ga suna yi. Ina ba ta fahimta. To lalle ne a cikin al'umma a samu masu wa'azi, domin da su ne al'umma za ta gyaru. Al'umma ba ta gyaruwa sai da masu wa'azi. Shi yasa Allah ce: waltakum minkum umma, lalle wata al'umma ta kasance a cikin ku tsayayya, yad'una ila alkhair, wanda za su rinka kira zuwa ga alkhair, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su rinka yin umarni da al ma'ruf, shine duk abin da shari'a take masa kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, su rinka yin hani daga munkari, shine duk abin da shari'a take masa mummuna. Wa ulaika, su waɗannan masu irin wannan aikin, humul muflihuna, su ne masu rabauta. Ko ka ce su wannan masu kiran da waɗanda suke ansa musu su ne masu rabauta.
Wa qala ta'ala, kuma Allah ce kuntum khayra ummati. Kuntum ɗin nan asalin sa fi limadi ne ko? Daga kana ne aka ce kuntum. To a nan wurin amma fi'ilun madin lakinnahu maslubuz zaman, an ƙwace masa zamani kawai, ya dullu ala mujarradil kainunati allati la tata'allaqu bi zamanin min al-azminati. Ku abin da zaka ce an kuntum khayra ummatin, ku ne fiyayyen al'umma. Ba za ka ce kun kasance mafifita al'umma, kun kasance yaushe, har yanzu ma ana so ku ci gaba da kasancewa har gobe har jibi, ba fi'ili madi ba ne ba, fi'ilun maslubul zaman. Ina fata kun fahimta. Kuntum khayra ummatin daidai yake da kace antum khayra ummatin, antum khairu umma, ku ne fiyayyu zababbu mafiya alherin al'umma. Ukhrijat linnas, wanda aka fito da su domin mutane, aka fito da su don su amfani mutane. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna yin umarni da kyakkyawa, kuna yin hani daga mummuna. Idan mu kuma ta ba a wani zama da ba wannan ba, na yi mana fiɗar abin da ke cikin wannan aya na balaga. Ubangiji ta'ala ya ce ku ne fiyayyen al'umma, amma nan take sai kawo al'amurra guda biyu, ka iya ce musu uku ko biyu. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To wanda suka ce musu uku sun ɗauka da al'amru bil ma'ruf ɗaya kenan, annahi anil munkar biyu kenan, al-imanu billah na uku kenan. Umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, imani da Allah. Wannan kenan. Wanda suka ce biyu sun ɗauka da al'amru bil ma'ruf da annahi anil munkar duk abu ɗaya ne, al-imanu billah kuma shine cikon na biyun kenan. To in ma mun ɗauka duka haka ne, in mun ɗauka uku ne, in mun ɗauka biyu ne, duk dai mun fahimci ma'anar. To a cikin ayar za mu lura da al'amura guda biyu. Farko, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, in an kwatanta da imani da Allah, cikin su wanda ya fi girma? Imani da Allah. Amma tare da haka a cikin ayar aka kai shi ƙarshe, aka fara umartan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna kafin a ce wa tu'minuna billah. Madadin a fara ambatan imani da Allah kafin kawo wannan. Saboda me? Saboda a nuna muhimmancinsa, ya kai matsayin mai muhimmancin da yuqaddamu taqdiman lafziyyan fil aya, ta fuskar lafazi a fara ambatansa kafin a ambaci imani da Allah. Na farko kenan. Na biyu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, sai aka ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sai aka ce wa tu'minuna billah. Aka kawo wajen wa tu'minuna billah, amma ba a kawo wajen ta'muruna bil ma'ruf. Da aka ce lin-nas kawai sai aka ce ta'muruna bil ma'ruf. Da a ce an kawo wau an ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, da abin ayar ma'anarta sai zanto ku ne mafifita al'umma ko da ba ku wa'azi, amma duk da haka ku yi wa'azi, wa'azi kamala ne. Amma tun da ba a kawo a tsakani ba, babu yanda za a yi ku zanto khairar umma sai kun yi wa'azi. Ina fata kun fahimta. Dan da aka ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, sai aka ce ta'muruna bil ma'ruf ba tare da wawun a tsakiya ba. Abinda wannan ke nuna wa alkhairiyatul mazkuratu fil aya la tatahaqqaqu lakum illa bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Khairiyya din da ke cikin ayar da aka ce kun kasance mafiya alkhairi, ba yanda za a yi ku same ta sai in akwai umarni da kiyawa da hali daga mummuna. In babu wannan a tsakanin ku, babu sauran alkhairi ta tallafa. Ina fata kun fahimta. Yahudu sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Musa, amma Ubangiji ya la'ance su akan harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Musa. Saboda me? Saboda ba sa hana mummuna. Kan harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa, ma'ana cikin Zabura da cikin Linjila aka la'ance su saboda me? Dan ba su imani da Allah ba? Dan ba su imani da manzon su ba? Dan ba su hana barna. Suna ganin gidan giya a unguwarsu ba sa cewa a rushe. Suna ganin gidan caca ba sa hana ba. Suna ganin gidan karuwai ba sa hanawa. Hasali su wasu ne kawo gidan karuwan a yi, ko da su ba za su yi ba. Su kawo gidan cacar a yi, ko da su ba za su yi ba. Barasa a yi ta sha, ko da su ba za su sha ba. Ba sa hanawa, sai aka la'ance su. Ina fatan kuna fahimtar abin da kyau. Da akwai yan ba mu cikin musulmi. Irin yan ba mu shine idan dutse ya ƙetare kanka to ya fada kan kowa.
Ma'ana tun da shi baya zina, Allah ya kare shi, baya shan giya, baya caca, to dan makwabcinsa na yi, dan abokinsa na yi, wannan baya hana, baya sa ya ji haushi a zuci. Rashin jin haushin nan a zuci rashin imani ne, kamar yadda za mu karanta nan gaba. In dai kaga ana barna kuma a zuciyarka baka da damuwa kowace iri, wallahi kar ma ka ɗauka kana da imani. Har yanzu kawai dan ƙaramin arne ne a zaune kawai ya sace cikin musulmi ba gane ba. Wallahi tallahi manzo Allah ce in dai kaga mutum bai ki abu ba a cikin zuci, ko yaya ko gizau baya kin abu a zuci, ba wani sauran ragowar imani, ko da gurgudan ƙwayar komai ya babu. Domin ya istihlali na ayi abun ko da shi baya yi, yana ganin halal ne a ƙyale kowa ya, ko da shi a ganin damar sa bai yi ba, dan baya cikin abin da yake sha'awa. Dan haka bai wata haka in jama'a kuma suna sha'awa sai a bar musu, don saboda kula da yancin dan adam, saboda kula da kare dan adam, ko ne aka a bashi hurriyatu tafkir, yancin tunani, hurriyatu ta'bir, yancin faɗin albarkacin baki. Ai in kaga an ce yancin tunani, ma'ana ka tana da duk abin da ka ga dama ko da kafirci da Allah ne. Yancin faɗin albarkacin baki, ka faɗi duk abin da ka ga dama ko da isgilanci ne ga musulunci, ya zama kafirci kenan. Yanci sakakke ba kaidi shine kafirci, amma yanci wanda yake da dabaibayi da tarnaki to shine yanci irin na musulunci. Ka faɗi duk abin da kake so da sharaɗin ba za ka muna ladabi ga Allah ba, ba za ka muna ladabi ga addini ba, kuma ba za ka shiga cikin haƙƙin ɗan uwanka musulmi ba. Shikenan sai kai ta me? Sai kai ta faɗa. Amma faɗi duk abin da ka ga dama ko menene, ko ya ƙunshi muna ladabi ga Allah, ko za ka rubuta littafi irin na Salman Rushdie, ko da za ka yi ilhadi, ko da za ka faɗi abin da ga dama, ya zama kafirci kenan. Yancin kafirci kenan. Duk yancin da duniyar Turai take kira yanci ne galibi na kafirci, ba abin da ya dame su. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Dole sai da wa'azi gari ke gyaruwa, dole ne, dole sai da wa'azi. Shi yasa idan ana gwamnatin musulunci ko za a yi gwamnatin musulunci, dole ne gwamnati ta ɗauki nauyin masu wa'azi, waɗanda za su rinka, waɗanda aikinsu shine wa'azantar da jama'a da kiran su zuwa ga kiran wanda bai musulunta ba zuwa ga musulunci, tabbatar da musuluncin wanda ya musulunta, kiran masu sako zuwa ga tuba, tabbatar da tuban wanda suka tuba din. Dole sai an yi haka, dole sai da da'awa, sai da wa'azi. In ba da'awa ba wa'azi, ba addini kenan gaba ɗaya. Ina fatan kun bayyana da kyau. Dole sai da wannan. A tura waɗanda za su je ƙananan hukumomi kafin, tunda dai za a yi shari'a musulunci daga Ramadana, to a ce kafin nan, kafin shekara 2 ta rufa, ya zanto ba sauran ba maguje a jihar Kano, duk sun shiga musulunci. Ya zanto wanda suke cikin kiristanci ya za a dawo da su. To a nan gurin ne za ku gane malaman gaskiya wanda sun yarda su ba da kansu, sun yarda su tura ɗalibansu, sun yarda su zaburar da samari a ji a yi wannan aikin. Daga nan za ku gane malamai na jabo waɗanda za su ce a illa iyaka a ba mu kujera mu je mu yi umara a goman ƙarshe, za mu maka addu'a Allah tabbatar da kai ta zarce, ta wuce, ta ci gaba da tafiya, ta je ina ta wuce, ta je ina, ba dai mutuwa tana nan ba. Inna rabbaka labil mirsad. Malami na gaskiya zai tsara maka ga yadda za a yi addini ya zauna lafiya, dan zaman lafiyar addini shine zaman lafiyar ka. Kirista na so su samar da wani percentage na adadi na Kirista 'yan asalin jihar Kano, dan nan gaba watan wata rana democracy ake yi, su ce dole a ba su fili a CTV, a ba su fili a rediyo Kano, don su ma 'yan asalin jiha ne, sun kai kashi 2 ko kashi 3 ko 4 ko 5 cikin 100, da haka a ba su dama a yi rigima saboda democracy a san me za a yi. Kai kuma kana ƙoƙarin wanda suka ji kiristancin ka dawo da su musulunci, wanda suke maguzawan a dawo a shigo da su cikin addini, ka karye mafarkin kiristanci, ka ciyar da addini gaba. Dole zanto irin wannan tunanin waɗanda suke kusa da gwamnati da ma waɗanda suke nesa da ita din, a tsaya a yi tunani mai kyau na shawarwari tun da dai za a yi gwamnatin musulunci, ko ba haka ba? In ba haka ba, da gurbi za su je su tsaya su kanar da su yi uwa da makarbiya. Irin wanda lokacin da ake magana shari'a ba sana, amma da sai ga abin ya ci ƙarfin su, gwamna ya zo ya fasa kwai ya ce za a yi shari'a, to yanzu kowa zai tsoro wannan ka tafi gidan gwamnati a yi gaba, su ne ai su ne yan shari'a. Ma'ana ko da za su bayar da mai shawara mai kyau ko mara kyau, to kaga dole ne sai kun taimaka, duka kowa nan yana da haƙƙi ne ya taimaka wajen shawarwari masu kyau. Ina fatan kuna fahimta da kyau yadda addini zai ci gaba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala ta'ala khudh al-afwa. Ubangiji ya ce khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudh al-afwa, ka riƙe yin afwa ga mutane in an maka ba daidai ba. Wa amur bil urfi, ka yi umarni da kyakkyawan abu. Wa a'rid 'anil jahilin, ka kawar da kai daga jahilai. Haka Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, Da al'urf da al-ma'ruf duk ma'anarsu ɗaya, shi ne kyakkyawan abu. An ce da manzo Allah ya zama mai afuwa, sannan kuma ya yi umarni da kyakkyawa, sannan kuma ya kawar da kai daga jahilai. Ma'ana idan mai wauta ya maka wauta, kar ka mayar masa da martani. Kamar yadda Laraba ke cewa ne, idza la taqassafihu fala tujibhu fa khairun bil ijabati bis sukutu. Idan wawa yayi zance, kar ka bashi ansa, domin shiru da baka bashi ansa ba ya fi sa masa takaici sama da ka bashi ansa. An gane ku? Saboda haka lokacin da kake aiki da shari'ar musulunci, kai mai wa'azi ne, ko kai gwamna ne mai zartar da dokar Allah, ko kai kwamishinan wata ma'aikata ne, ka zartar da waɗansu ƙudurori da ke ƙarƙashin hurumin ma'aikatar ka, za ka yi aiki. To dole ne waɗansu wawaye su faɗi kaza, kar ka ce musu komai, kai banza da su. Dole ne ka ce za ka yi shari'a musulunci ka gwamna, yan jarida za su zage ka, kar ka ce komai, ba komai ake ba da ansa ba. Za su yi ƙarya, sai shari'a musulunci kenan, an cinye kaza, an ba da kwangilar kaza, an yi ƙarya kaza, sai kai banza da su, kar ma ka ba su ansa. A yi wai Laraba suke cewa in dai kowane kare ya yi haushi sai ka ɗauki dutse ka yi jifa, to sai duwatsun su ƙare na duniya, karnuka kuma su dina haushi ba. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kai dan kare ya haushi sai ka ƙyale, amma kace daga yin haushi ka ɗauki dutse ka jefa, a jima ya ƙare, duwatsun za su ƙare, shi kuma kare bai dina haushi ba. Saboda haka ba lallai ba ne ka ba da ansa ga dukkan waɗansu waɗanda za su faɗi magar magana ga musulunci. Kuma akwai matsayi da za ka kai, yamma ta fuskar girma tsakanin jama'a, ta fuskar ilimi da girma da shekaru da menene, da matsayi da za ka kai ta fuskar mulki, kai gwamna ne ko menene, wanda ko da an faɗi wani abu na ƙarya, akwai buƙatan a ƙaryata wanda ya faɗa a kawo gaskiyar, ba kai ne za ka yi ba, sai ka sa wani yi. Ta fuskar siyasa, wannan ne ya dace ya ba da ansa, ba su ansa mana, ba wai kai dan baka san ansar ba. Saboda idan ka sa kuna bayayyar magana kai da wancan, ya ce kaza yau ka ba da ansa, gobe sai ya sake shiga rediyo sai ya ce kaza, ka zama abokin rigimarsa. Bayan shi bai kai matsayin gwamna ba, shi irin zaune gari banza ɗin nan ne yanzu yana rigima da gwamna ke, ko ba haka ba? Zaune gari banza na rigima da gwamna. To menene yasa ya zama abokin rigimar gwamna? Gwamna ne ya ƙasa ya zama zaune gari banza, ko gwamna ne ya ɗago zaune gari banza har ya kai shi daidai da gwamna? Cikin duk guda biyu idan aka yi an yi barna. Da haka sai banza da shi, sai ya ɗora wani wanda zai ce wani ba shi ansa. Abu Sufyan lokacin da ya zo na batun banza, yana batun banza a yaƙin Uhud, na cewa u'ulu hubal, u'ulu hubal, hubal isama, ubul hubal kai ne maɗaukaki, hubal kai ne maɗaukaki. Sai manzon Allah ya kalli sahabbai su Umar dan Khattab ce ku ba shi ansa mana. Ai shi manzon Allah ya san ansar ba bai sani ba. Yace haka za ku ƙyale shi, ku ba shi ansa mana. Sai suka ce me za mu ce? Yace ku ce da su Allahu a'ala wa ajal. Sai su Umar suka daga murya, Allahu a'ala wa ajal, Allahu a'ala wa ajal. Sai suka rusa wancan kalmar ta ulu hubal, ta rushe, aka daina jinta. A ga manzon Allah bai bayar da sai ƙyale shi da na kasan. Haka sai Usman bin Fodi wani lokaci da an rubuta takarda sai ya kalli Abdullahi na gudu ya ce ba su ansa, rubuta musu ansa. Ya so da dama dai shugaba akwai matsayi da zai kamata. Da haka lokacin da gwamna ya taka mataki na zai aiki da shari'ar musulunci, duk waɗansu 'yan cece kuce na gefe da za su yi zage-zage, ya samu waɗansu baradansa masu baki da iya surutu ɗin da iya tsiya a jarida su masu je su. Domin idan suka yi kuskure aka gano, aka zo aka ce ai wannan kwamishina da ya magana rannan kuskure ne, to kaga sai a zo a faɗa mai girma gwamna. A lokacin sai mataimakin gwamna sai ya gyara, dan yana da gaba da wancan, shikenan. To amma idan gwamna da ya je shi ne kujerar ƙarshe ya yi kuskure, wa zai gyara daga baya? Kwamishina zai zo ya gyara? Shi ne hikimomin. Ko da siyasar duniya sai mutum ya haɗa ta da addini, in bai haɗa ta da addini ba za ta tafi daidai. Jifa kafirai su faɗi bakar magana ga manzon Allah, sai manzon Allah ya kalli Hassan bin Sabit ya ce uhujuhum wa ruhul qudus ma'ak, yi musu zambo, ruhul qudus mala'ika na tare da kai. Sai ya mayar musu da martani da harshen sa. Shi da ke cewa lisani sarimun la aiba fi wa bi'ri la tukaddiru ila, yake cewa harshe na takobi ne dan Hindu wanda babu kantara tare da shi, ba tsatsa tare da shi. Wa bi'ri la tukaddiru dila'u, rijiya ta yawan guga ba ya sa ruwan ya gurɓace, tunda ruwan yana da yawa. In kaga an zura guga an zura ruwa ya gurɓace, ruwan ne dan kaɗan, amma inda yawa fa. Hassan bin Sabit kenan. Wa qala ta'ala wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce mummunai maza da mummunai mata sashin su masoya sashi ne, ko kace sashin su abokanan taimakawa sashi ne, domin alwilaya shine taimako ko ƙauna ko duka biyun. Sannan daga cikin aikin su ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga mummuna. Kaga wannan siffa ce ta mummunai maza da mummunai mata. Yadda a maza za a samu masu wa'azi, a mata ba haka kuma sai an samu. Fa'idar kenan. Dole a mata ma sai an samu wanda za su rinka wa'azantar mata yan uwansu, su rinka gargaɗin su, su rinka abin nan sa, su rinka abin nan din su, wato dora su akan ayyukan alkhairi. Ko da gidan biki ta je gidan yini ta ga za a yi wani abu ba daidai ba, sai ta tashi ta fara inda alhamdulillah ta wa'azance su. Dole cikin mata sai an samu irin wannan jaruman hazikai. Za ta fara da farko dole za a yi mata dariya. Ka san mata da ta fara inda alhamdulillah sai ku ji ta, to ku ba ta kujera mana. To sai ki dake ki ci gaba da yin kayi. Kafin ki karasa wannan ita kullawa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, dole za ta yi wai ku yi shiru mu ji wai da Allah me za ta faɗa, ai to ai shiru, ai shiru, me za ta faɗa. To da kin fara kawo wata kissa ta abin da ya wuce ba mai jan hankali ba, abin da ake farautar zuciyar dan adam da shi irin kissa. Yasa mai wa'azi yana da kyau ya haddace kissoshi, musamman ingantattu, kisas waqi'iyya, irin wanda sun faru, ba wai kera su aka yi ba irin yadda yan wasan kwaikwayo suke kerawa, a sun faru sun tabbata. Ana farautar zukata da kissa. Shi yasa alqur'ani sai kawo kissa, kuma Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lalle a cikin kissoshi da labaran waɗanda suka wuce baya akwai izina ga ma'abota hankali. Ma kana hadisan yuftara, ba zance ne wanda aka kirkiro ba, farau ne, lalle ya faru. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Da haka labari ne na gaske. To idan ta dan kawo wata gajeruwar kisa, wai kun san abin da ya faru ga ummu na wacce lokacin da ta yi kaza ta yi kaza, kaga kanun labarai kenan, kowa zai ce bai ji ba, bai sani ba, ko da bai faɗa da harshen sa ba, lisanu halihi ya qulu zalik. Da haka sai a yi shiru a ji. To sai a kawo wannan kisar, sai a bisa da wani hadisi mai zafi, sai kuma a karya gwiwa kuma da wata aya, shikenan kuma dama farkon abin da sai kuma a yi shiru. To a cikin 100 idan kika samu biyu suka an samu ki aikin ci nasara, mai zuwa sama ya taka sai ai ya rage hanya. To da haka da haka, to amma dole sai an samu jarumai daga cikin mata wanda za su yi wannan. Dole sai an samu jarumai daga cikin mata. Kar kuma ku ɗauka dole sai matar malami, ko ba matar malami ma za ta iya. Ko ba gaskiya. In ba kuna son faɗa muku gaskiya, wani lokacin an fi samun jarumta wani wanda ba matar malami ba. Kun san abin da yasa matan malama a ƙasar Hausa gani suke ko ba su yi aiki ba za su shiga aljanna, saboda mijinsu na za su ci a taskan mijinsu. Dan Allah ba haka muka tashi muka sani ba. Da dan malami da matar malami da sarkin malami duk gani ake yan aljanna. A ƙasar Hausa haka ne. To har yanzu matan musulman fahimtar wannan ba, sai kana ta yi da ƙarfi. Allah kuwa. Shi yasa sai ga waɗansu matan da ba na malamai ba sun fi ƙoƙari kiyamul laili wane ne wannan fa ba wai dan ba ta sani ba. Ta san falalar abin, amma wallahi kaɗan ne daga cikin matan malamai, ina faɗa muku gaskiya. Kaɗan ne waɗanda suke da ƙarfin halin wai su tsaya su karantar ko su yi wani abu ko ga sun gyaru. A idan take za su ci a taskar malam. In ba yanzu malamai da matasa da suke tasowa ba suke ƙoƙarin faɗakar da matan su akan haka, amma ba haka matan malamai za su yi. Za ka je ka samu su ne jahilai wallahi. Wallahi idan aka ɗauko manya-manyan malamai a garin nan aka ce matan su karanta wa Fatiha, wallahi sai an ji kunya. Su karanta wa Fatiha, su kawo kabla da ba daidai, kai wasu tambayoyi akan aƙida, kan menene siyasar duniya. Gwamnan Kano wakil bata san sunan shi ba, in ba dan yara suna yawan maimaita ba. Kanta bai waye ba kuma bata san addini ba. Tana jira gobe za ta shiga a taskar mijinta. Wallahi da yawa daga cikin malamai haka ne. Sai kaɗan dai yanzu kan ana samun gyara-gyara. Da haka ne mata masu wa'azi din ba lalle ba ne cikin matan malamai. Tunda akwai wani abu da yake faruwa a gaskiya za ka samu yanzu duk wanda ya san lokacin da aka fara musabaka a Kano zuwa yanzu, daga 1986 aka fara musabaka gaba ɗaya mata Najeriya ta kasa ɗin nan wadda ke ƙarƙashin jami'ar Sokoto zuwa yanzu, a wannan musabaka ta zaburar da an samu haddata Qur'ani cikin maza da mata. Na san da yawa daga cikin mahardata mata da sun haddace Qur'ani, amma ko mazajen da suka aure su ba malamai ba ne ba, ba su ma da alaka da ilimi ko da na zamani, amma dai suna da kuɗi. To saboda haka idan yarinya ta haddace Qur'ani ta fito a musabaka Ta fi ƙarfin malami, wani mai kuɗi ne, dan ta yi tsada a lokacin nan. To kaga shi kuma in ba sa aka ci kila ba zai dora ta ba kan wannan tafarkin. Shi kuma malami wanda za a bashi dama ba zaɓe yake ba, shi ake sadaka. Saboda haka dan Allah ya za a ya samu mai wa'azi kenan. Galibi fa haka ake yi, shi ba shi ya zaɓa ba, kuma duk wanda kaga an kira ka a guda an ce ka tafi, inda ta yi fice a ɓangaren ilimin addini, ta yi fice a ɓangaren ilimin zamani, ta yi fice ta fuskar kyau da ɗabi'a da halaye na gari, ba wanda zai nufi malam da ita, ana ganin ta fi ƙarfinsa. Wannan wata gaskiya ce da cutuka da ke cikin mujtama ɗinmu da dole ku gane su, kuma dole in ka faɗa mutane su ji sun sallama. Saboda haka kowa matarsa ta iya zama mai wa'azi, ko shi malami ne ko shi ba malami ba ne ba, in dai ta cancanci ta yi. Ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa qala ta'ala lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu yatadun. Lu'ina allazina kafaru, lafazin al-la'nu shine la'anta. Idan an ce al-la'nu a larabce shine al-ib'adu, nesantarwa. To la'anu shine al-ib'adu an rahmatillah, nesantar da mutum daga rahmar Ubangiji. Allah tsare mu. Allah an ci waɗanda suka kafirta cikin banu Isra'il, zurriyar gidan Yaqub kenan, dan shine Isra'il din. Ala lisani Dawud, Allah an ce su akan harshen Annabi Dawud, ma'ana kan wahayin da aka so kan masa na Zabura, wa atina Dawud Zabura, wa Isa ibn Maryam, da kan harshen Annabi Isa dan na Maryamu, akan littafin sa na Linjila kenan. Zalika, hakan da aka yi musu la'anta ɗin nan, bima asau, saboda abin da suka yi na sabo, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka. Kanu sun kasance la hauna an munkarin, ba sa hana junansu wani munkari fa'aluhu da suka aikata shi. Labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. To kaga wannan fala'anta ce ake ba mu labari, ba dan kosar da yin wa mutum labari ba, sai dan mu ga cewa in dai a cikin ba a samu masu hana barna ba, to la'anta na iya hawa kan al'umma kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, wa qul ka ce al haqqu min rabbikum, Qur'anin nan gaskiya ce daga wajen Ubangijinku, ka faɗa wa mutane haka su ji, ma'ana kai wa'azi kenan. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so to yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ko ya kafir. Wannan magana daga Ubangiji ta'ala ba wai zaɓi ne ake bayarwa na idan ka so ka yi imani, in ka so ka kafirce ba. A'a, umarni ne, amma kowa yufidu tahdid, wanda yake fa'idantar da razani da firgici. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce din, ai zai zo ya same mu, ya aikata duk abin da ya so, ai zai zo. Kaga akwai me kenan? Firgici. Ba wai zabi aka baka ba cewa ya halatta kai kafirci, ya halatta kai imani. Wa qala ta'ala fasda bima tu'mar, Ubangiji ya ce wa manzon sallallahu alaihi wasallam fasda bima tu'mar. Lafazin fasda, ka bayyana, bima tu'mar, abin da ake maka umarni da shi. Waɗanda suke fassara fasda cewa rarraba kansu bima tu'mar, saboda abin da ake maka umarni da shi, ma'ana ka raba kan duniyar kafirci. Ya za ka yi ka raba kansu? Idan kai kira dole ka raba kansu. In da kansu ya haɗu akan kafirci, kai kira waɗansu ba za su ansa ba, waɗansu za su ansa, waɗansu kuma su yi su ki ansawa. To kaga yanzu ka raba kansu kenan, ka dawo naka ka bar sauran kenan. Amma da lafazin fasda yana nufin fito da abu fili ba tare da koyi shi ba. Wa qala ta'ala anjayna allazina yanhauna 'anis su, sai muka tsamar da waɗanda suke hana barna, wa akhadna allazina zalamu, muka riki waɗanda suka zalunci kawunan su, bi azabin, da wata azaba, ba'isin, mai tsanani mai muni, bima kanu yafsukun, saboda abin da suke yi na fasikanci. Wal ayatu fil babi kasiratun ma'luma, ayoyin da ke cikin wannan babi masu yawa ne kuma galibin su sanannu ne, amma hadisai su ma masu yawa ne, yanzu ko ba za mu iya shiga cikin su ba saboda lokaci ya riga ya ja. Kawai dan batin da nake so in diga mana, aiki na wa'azi lalle ne, wannan ne ba mu fahimta ba har yanzu. Galibi makarantu da ake da su na karantar da addini har yanzu makarantu ne na ba da ilimi, amma babu makarantu na renon masu wa'azi. Sai yar semina da za a ga ana yi can da can dan training din waɗanda suke fita wa'azi, amma kamata ya yi makaranta ce da za ta ba da takardar shaida kan cewa wani mai wa'azi ne, saboda wa'azi ɗin nan fanni ne, ba dukkan mai ilimi ne ke yin wa'azi ba.
Za ka samu wani da ɗimbin ilimi amma ba zai iya wa'azi ba gaban jama'a. Dan fanni ne sai mutum ya iya shi. Ilimi daban, wa'azi daban. Wani ilimin sa kaɗan ne amma zai iya tsayawa yanzu yanzu ne ya ja hankalin jama'a. To kaga dole sai an samar da wannan. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shafi ina son ganin cewa shin ya halatta mutum ya bar matarsa ta je ta koyo ilimi don ta koya masa? Ya halatta. Amma abin da yake mafi muhimmanci shi ma ya je da kansa. Domin idan ba ta da shi har sai ta je ta koyo ta zo ta koya masa. Wani shekaru za ta ɗiba ta koyi ilimin da za ta iya gamsar da shi? Kuma duk a wannan lokacin zai tsaya ya ci gaba da bautar Allah bisa ga jahilci, kaga ai baya da hanzari. Ya kamata kai kana zuwa makaranta, ita ma tana zuwa taka. Kowa na koya, sai ku zo kai da ita cikin gida kuna taron karawa juna ilimi. Abinda ta fi ka, ka karu da ita, abinda ka fi ta kuma ita ma ta karu da kai. Malam ya ce mace ta iya yin wazi ko da gidan yini ne, shin malam menene hukuncin zuwa gidan yini? Idan ana nufin gidan yini shine mata su je su taru don bikin wancan, wannan babu laifi. Amma wata barna da take ciki ta a kirawo makaɗi ya zo ya rinka kiɗa mata suna rawa, to wannan shine abin da yake na haramu. Me ake nufi da la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi? Bangare ne na hadisin Muslim. Manzo Allah na cewa la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, Allah ya la'anci wanda ya canza manar al-ardi, iyakar ƙasa, kamar iyaka ta gona ko iyaka ta plot. Wannan na makwataka da kai filin kusa da juna, sai ka shiga cikin filinsa da gangan da kafa biyu ko kafa uku don ka karawa naka yawa, ka canza iyaka kenan. To manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan Allah ya la'ance shi. Ko kuma iyakar gona, ka shiga cikin iyakar gonar dan uwanka dan ka kara ta ka yawa, to wannan duk mutum na cikin la'anta. To kaga wannan ko da daidai ɗani ɗaya ne ko biyu ko uku, wannan la'anta za ta hau mutum. Ina ga wanda ya ƙwace filin gaba ɗaya kamar yadda mutane suke yi. To kaga wannan ai shine la'anta ma ta fi hawa kansa sama da kowa kenan. Wannan ya ce yana son a yi masa bayani dangane da karatun Alkur'ani. Waɗansu suna karanta Alkur'ani amma ba sa tsayawa a wurare da aka sa alamar wakafi, kamar wuraren tsayawa na cikin Alkur'ani. To haka akwai laifi kenan? Farko dai ka sani duk cikin wakafin da ke cikin Alkur'ani ba wanda yake wajibi cewa tilas ne ka tsaya, ta yadda in ka wuce baka tsaya ba za a ce kayi laifi. Kamar yadda Ibn al-Jazari ya ce wa laysa fil Qur'ani min waqafin wajab, duk cikin Alqur'ani babu wani wakafi da yake wajibi, sai dai shi wakafi a cikin Alqur'ani tsayawa inda ya dace da farawa daga inda ya dace ka fara, wannan yana taimakawa wajen isar da ma'ana da fito da ma'ana fili, sama da idan mutum baya kiyaye wannan. Amma wata aka wajibi ne ka tsaya ba ta yadda in ka wuce kayi laifi. Inda za ka iya karanta Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe a numfashi ɗaya ya halatta. To amma ba zai iya ba, mutum laysa fi maqduril insan. To tunda baya cikin tsarin ikon mutum, abinda malamai suka ce abinda ke babban mustahabbanci wanda ke ta'akkadu istihbabuhu shine duk kowace aya lallai ka tsaya, tunda haka kirara annabi take yakifu inda kulli aya, kamar da hadisin Ummu Salma take sai annabi yana karatu yana tsaya kowace aya, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ta kwatanta tana mai tsayawa ƙarshen komai da komai haka. To wannan shi aka fito. Wannan kuma ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Me fassara ta? Ka nemi tafsirin mu na jiya, kafin tafsiri na jiya shi aka yi farkon suratul Yunus a ganin ɗaya ko zaka ji me fassarar ta. Amma magana ta biyu da kace waɗansu malamai suna kafa hujja da wannan aya kan halaccin duba, cewa duba ta halatta matuƙar abin da ya ba kai ga bokanci ba. Ban ga yadda za a yi duba ba a je ga bokanci ba. Wani ibada ne wannan. Duba kan bata halatta ba, domin duba da awar sanin ilimin gaibu ne wanda babu wanda ya san gaibu sai Allah. Da haka wannan magana ta su kenan kuskure ce. Wannan kuma hadisi ya rawaito mai tsawo, yana son dole sai an fassara masa shi. An Hamnata binti Jahsh qalat kuntu ustahadu haidatan kathiratan shadidatan fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam astaftihi Wani hadisi an karɓo shi daga Hamna binti Jahash. Hamna binti Jahash tace ni mace ce da ustahabu, jini na ta yawan zuba gare ni, haidatan kasiratan shadida, wato istihada wanda yake mai yawa mai tsanani, kamar jinin baya yankewa ko da yaushe yana yawan zuba. Tace fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam astafti, sai na zo wajen annabi ina masa fatawa. Istihada da ya kun sani shine jini wanda yake ba na haila ba, kun gane ko? Fa qala, sai manzon Allah ya ce da ni inna ma hiya rakbatun min ash-shaytan, wannan shure shaytan ne, ma'ana kamar shaytan da yake dukan wata jijiya a jikin mace sai wannan jinin ya rinka fita. Yana nufin ba jini ne na haila ba wanda yake fitowa daga mahaifa. Kusan jinin haila daga mahaifa yake fitowa, shi yasa lokacin da mace ta samu juna biyu ya tsaya kenan. An fahimta ko? Wato wannan jini na istihada ba daga mahaifa yake ba. Tunda ko ba daga mahaifa yake ba, hukuncin sa ya sha bamban da na haila. Na haila yana hana mace yin sallah, yana hana ta yin azumi, yana hana ta yin tawafi, yana hana mijinta ya zake mata. To amma na istihada ba zai wannan ba. Na haila da shi ne take ƙirga adadin zuwansa har ta kididdige cewa ta fita daga idda, ko ta yi istihada, ko ta yi istibra'i, ko ba haka ba. Amma na istihada ko ba haka ba ne ba, hukuncin sa ya canja, baya hana mace sallah, baya hana ta azumi, baya hana ta tawafi. Sai manzo Allah ce inna ma hiya rakzatun min ash-shaytan, abin nufi ba daga mahaifa yake ba, wato shaytan da yake dukan mace ko ya zunguri ko ya shuri wata jijiya daga jikinta sai ta rinka furzar da wannan jini. Sai ce fatahayyazi sittata ayyam aw sab'ata ayyam thumma taghtasil. Da haka ki rinka lissafin hailar ki kwana 6 ko kwana 7 sannan sai ki wanka. Abin nufi a kowane wata, tunda yanzu ga jini yana zuwa ko da yaushe, zai rikitar da ke, ki kasa gane wanne ne haiza wanne ne mai istihada. To tunda zai rikitar da ke ki kasa ganewa, to kamata ya kowane wata ki ƙirga kwanaki 6 ko 7 a matsayin su ne na haila. Kwanaki 6 ɗin nan ko 7 ba za ki yi azumi ba, za ki yi sallah ba. Da zaran sun wuce shikenan sai ki ci gaba da azumi da sallah, tunda yanzu ya ɗin wata da ki. Ina fatan kun fahimta. To wannan kwana 6 da 7 da annabi ya faɗa mata, ba wai yana nufin lallai haila ba ta wuce kwana 6 ko ba ta wuce kwana 7 ba. Abinda manzon Allah ke nufi, wallahu alam, wannan kwana 6 da 7 su ne mafi rinjayen kwanakin al'ada da mata ke. Ma'ana inda za ka ɗauki mata ka lissafa ke nawa ne hailan, ke nawa ne hailan, ke nawa ne hailan, za ka samu galibin abin da yake mafi faruwa shine wannan kwana 6 6 da 'yan kwana 7 7 sun fi yawa cikin mata sama da waɗanda kila waɗansu ba su kai shidan ba, kamar masu kwana 3 ko 4, waɗansu kuma kila sun wuce suna yin kwana 8 ko kwana 9. Kuna fahimta da kyau? Ban ji ba. A zan yi bayani. Sun maktas, manzo Allah ce idan kika ƙirga haila da kwana 6 ko 7 sannan kawai sai ki wanka. Wankar kamar me? Jinin haila ya wuce. Tunda jinin haila ya wuce shikenan sai ki wankan sa, da kin yi wankan sa sai ki ci gaba da me? Da ibadar ki, tunda gashi kuma jini na zuwa yanzu, amma ta yi wanka da hukuncin sa ya fa idza stanqati fa salli 24 aw 23. Kin ga kenan idan kika tsarkaka zaki ci gaba da yin sallah ne har kwana 24 ko kwana 23. Kwana 24 idan ta ɗauka me? Cewa kwana 6 ne al'ada, ko kwana 23 in ta ɗauka kwana 7. Wasumi, sai ki ci gaba da azumi, wa salli, ki ci gaba da sallah. Fa inna zalika yujzi, fa inna zaliki yujzi'uki, hakan ya ishe ki. Sai ce wa kazalika faf'ali kullu shahrin, haka zaki a kowane wata. Kwana 7 ko 6 kawai ba za ki yi sallah da azumi ba, amma da sun wuce sai ki wanka kuma ki ci gaba da sallah da azumi. Haka zaki a kowane wata. Kama tahidun nisa, kamar yadda mafiya yawan mata suke yin haila. Fa in qawiti ala an tu'akhkhiri adh-dhuhra wa tu'ajjil al-'asra thumma taktasili hina tathurina wa tusalli adh-dhuhra wal 'asra jami'an thumma tu'akhkhirina al-maghrib wa tu'ajjilina al-isha thumma taktasilina wa tajma'ina bayna as-salatayn faf'ali wa taksilina ma'a as-subhi wa tusallina. Manzon Allah ce idan zaki iya samun damar, idan azhar ta zo sai ki jinkirta ta har sai farkon lokacin la'asar yayi, sai ki wanka ɗaya.
Sai ki jinkirta ta da isha'i ta shigo, sai ki wanka ɗaya ki sallace su, sannan asbahi ki masa wankanta guda ɗaya. Yace to wannan shi yafi dacewa. Qala wa huwa a'jabul amrayn ilayya, wannan shi yafi a gare ni. Ma'ana dai mai istihaza tana da ɗaya daga cikin al'amura guda uku. Imma kowane lokacin sallah ta yi wanka sannan ta yi sallah, idan azhar ta yi wanka sannan ta yi sallah, idan la'asar ta yi wanka sannan ta yi sallah, haka magriba haka yi. Ba dai kenan ba. Imma ya kasance illa asar ta yi, a azhar ba za ta yi ba sai farkon la'asar yayi, sai ta yi wanka tsari sai ta hada. Idan magriba ta yi sai ba za ta yi ba sai isha ta sai ta yi wanka ta hada. Sai nan sayawa asuba yi wankan ta da ta ya zama wanka nawa za ta yi kenan? In ta yi wancan yayi, in ta yi wannan yayi. Wannan wanka hukuncinsa ba dole ba ne ba, dan a wani hadisin ya nuna ta yi alwala, kowace sallah sai ta yi alwala. Ko da tana da tabbas ɗin da na yi azhar ban yi abin da ke warware alwala ba, yanzu ga la'asar ta zo, to dole dai sai ta yi wa la'asar alwalarta. Saboda me? Saboda wannan jini na istihada, hukuncin fitowarsa yana warware alwala. To tunda kuma yana ta fitowarta ne ba tsayawa yake ba, bai riga tsaya ba, kenan alwala ta me ta warware. Tana da dama kowace sallah ta mata alwala ta yi sallah ɗaya kenan, kowace sallah ta yi mata wanka ta yi sallah biyu kenan. Kowace sallah idan azhar ta zo ta hada ta da la'asar, idan magariba ta zo ta hada ta da isha'i, sannan ta yi asubahi daban. To wannan shine yafi dacewa, manzo Allah ce shi yafi burge shi sallallahu alaihi wasallam. In ta yi sauran kuma don halarci ne. Wannan shine hukuncin matar da take da jinin istihaba. Kuma a gurguje shine abin da hadisi ke nunawa. Ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya kawo. Amma kuma da wannan ne nake cewa kila da yawa daga cikin ku suna sanar da cewa malamanmu da suke zuwa daga jami'ar musulunci ta Madina don gudanar da daura a cibiyoyi guda huɗu, Kano da Ilorin da Sokoto da Maiduguri, tuni sun riga sun zo, ko in ce shugabannin sun zo tun makon da ya wuce, sauran za su iso ranar Litinin da asusu bashi. Da zaran sun zo kuma mun riga mun shiga cikin aikin daura tare da su kenan. Ina ta iyakacin ƙoƙari na dan su bar ni a Kano, amma ba za su bar ni ba, na tabbatar sai sun tafi da ni Maiduguri game da dukkan alamu da nake gani. Idan ko har haka ta tabbata, idan wannan darasi namu sai zanto da shi muka rufe har sai bayan sati 3 masu zuwa nan gaba ko 4 kafin mu sake dawowa. Don haka dai idan za mu sake dawowa nan gaba, za a ba da sanarwa a wuraren da ya kamata sanarwa ta isa cewa an dawo da karatu. Karatun da ya rage mun kawai guda ɗaya ne yanzu, shine gobe na sira da za mu yi a masallacin Juma'a na Tsore, wanda muka riga muka fara sati 2 da suka wuce baya. To daga gobe ne za mu rufe gaba ɗaya, amma ina faɗin wannan nan dan kila waɗansu ba sa zuwa can karatun sira, cewa dai mu da karatu har sai nan da mako 3 zuwa 4 masu zuwa nan gaba. Ubangiji ta Allah ya amfana da mu da abin da muke.
Allah yana son mana ya haƙuri saboda
Sai dai kayi magiya ka tambaya.
Eh, malam, saboda rigima ake.
Ya warware mana menene
Bambancin shirka da almubazara da shirka da kuma riya.
Bambancin shirka da riya. Akwai wanda suke tarayya da juna, akwai wanda suke rabuwa. Ita riya ɓangare ne daga cikin ɓangarorin shirka. Shirka ta fi riya faɗi, domin shirka ta tafi babbar shirka da karama. Ita ko riya karama ce daga cikin shirka, wani ɓangare ne na shirka. Kaga akwai bambanci. Da haka ka iya sa wa riya suna shirka, amma ba ta gaskatuwa akan kowace irin shirka. Bangare ne na shirka, wani nau'i ne daga cikin nau'ikan shirka ita riya. Ka fahimci wannan da kyau? Don manzo Allah ya ce mafi abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Sai sahabbai suka tambaye shi me shirkul, me karamar shirka, sai ce ar-riya'u. Kaga nau'i ne daga cikin nau'ikan shirka kenan. To jama'a, assalamu alaikum. Lokaci na gaba insha Allah.